Yau na hito ina so in aika ma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani sako. Ina neman duk mutanen da sun ga wagga bidiyo, masu son alheri, masu son Nijar, su aika wagga bidiyo bakin gargado yadda sun ka iya, har shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya gane ta. Maganar da an gare ni a nan wurin ita ce, nake so in gaya ma Abdurrahman Tchiani ya saurara abun da nake so in faɗi a cikin wagga bidiyo. In ta kai shi, alhamdulillah. In ba ta kai shi ba kuma, waɗanda sun ka ji ta, shi ma godiya ma Ubangiji. Ina so in tuno ma Abdurrahman Tchiani da cewa shugaban ƙasa ta ƙasa Nijar baki ɗaya, shugaban duk mutanen Nijar da awakinta da dabbobinta da komi da cawa da itace da duk halittar da a cikin ƙasar Nijar, yau shine Ubangiji ya azama wannan yauni. Shi yasa nake bin bayan shi. Amma ina so in tuno mai wani abu. Ubangiji da ya halicci ƙasa, ya halicci wata da taurari da sama da mutane da mala'iku da annabawa da suwaye da suwaye. Ubangijin guda ne. Amma a cikin abubuwan da muke nan muna ta gani, Abdurrahman Tchiani, ni da kai da duk sauran al'ummar ƙasar duniya, mun san da ko Ubangiji ba a mai biyayya ba, ko wanda ya halarco duniyan nan ba a mishi da biyayya ba. Amma abun da yake da shi bisa ga abun da yake shari'a da gaskiya da soyayya wadda take soyayya son abun da yake halitta shi duka, dare da rana, tun shekaru da shekaru, yana nan yana musu alheri, yana kiransu don su dawo su san da cewa ba wani sai shi. Amma sanannen abun da duniya take har yanzu akwai waɗansu waɗanda ma ba su ma yarda da akwai shi, ba su ma yarda da akwai shi, ba su ma yarda da akwai wanda ya halitto su. Balle kai, kai da kake dan adam, kai da baka san abun da za a yi gobe ba, balle ka san abun da za a yi shekara mai zuwa. Shi yasa na tura maka wanga sako, idan ya je gare ka, Ubangiji na gode mishi. Idan kuma bai kai gare ka ba, kuma Ubangiji na gode mishi da abun da za ya sa ga waɗanda za su saurari wagga magana. Abdurrahman Tchiani, Ubangiji ya auda maka nauyi na ƙasar Nijar baki ɗaya. Shi yasa za ka san da cewa kana da makiyi hiye da masoyi, hiye da masoya, kana da maroka hiye da mataimaka. Wanga shi ne ya kamata ka gane, Abdurrahman Tchiani. Kai ne shugaban duk abun da yake cikin ƙasar Nijar baki ɗaya, da ya zam dan Nijar, da ya zam bakonta, da ya zam ƙace, da ya zam menene, duka kai ne a shugaban shi. Kenan Ka yi hankuri, ka yi abun da ka san da shi ne gaskiya. Na gabas, na yamma, na arewa, na gusum, duk abun da a cikin ƙasar Nijar naka ne. Ka yi lissahi, ka yi hankuri, ka yi nazari, ka yi lissafi, saboda milki ba wasa ba ne. Waɗanga maganganoni kala-kala da ake nan ana ta yi, da ka san da cewa talamanke suna da yauni, sun hi ma waɗanda kake ji a cikin ƙasarka da kanka da kanka. Maganganoni waɗannan, maganganonin mutane waɗanda ba ma na ƙasarka ba, kamar shugabannin ƙasashen duniya baki ɗaya. Ina roƙon Ubangiji ya baka ƙarfin gwiwa, ya baka sanin da cewa baka da komi, baka da kowa sai kai da kanka, da lissafinka, da saninka, saboda ka yi ido guda, zuciya guda, bisa ga abun da yake da muhimmanci wanda zai amfanin ƙasarka. Ba don saboda wanci ba ko saboda wani, ba don saboda kabila kaza ko don saboda kabila kaza, amma saboda abun da Ubangiji ya sa ya zamanto shi ne al'umma da shanu da awa, duk abun da yake raye cikin ƙasarka shi ne responsibility kinka. Amma indan makiyi, les opposants, les racistes, da dai sauransu, waɗannan sai duniya ta kare akwai su. Kamar yadda na faɗi, ko Ubangiji ba a mishi biyayya ba, ya za a yi ma mutum biyayya? Amma kowane mutum in ya bi gaskiya, ya so gaskiya, ya yi hada bisa gaskiya, to zai samu wadata abun da yake so ya kawo. Wannan babu wani inquiétude bisa gare shi. Kuma ina nema ga duk mutanen ƙasar Nijar su gane da cewa wanga abu da kuke ciki, ni na fade shi, na kara faɗi ne, na kara faɗi ne, na ce muku. Shekara 2 Abdurrahman Tiani ya yi, shekara 2. Har yau bai kai shekara shi ta uku. Amma har yanzu kuna nan kuna ta son Abdurrahman Tiani ya sa duk ƙasar Nijar ta zam zinariya. C'est pas possible. Wakilai da shugabanni na soja da na talakawa dole ne waɗanda suke kusan Abdurrahman Tiani su san da cewa abun da ake so a kawo ya hi abun da Nijar da kanshi take so. Nijar ba ta da wata matsala. Amma kuna nan kuna so ku kawo ma Nijar matsala. Matsalar da adda kwai ta wuce gaban ƙasar Nijar. Wanga shi ya kamata ku gane, ku mutane na talakawan Nijar da sojawanta da suwaye da suwaye waɗanda ba su san menene gaskiya abu. Gaskiya abu ta wuce wannan wuri wanda kuke tamaha. Kenan Abdurrahman Tiani, kai, il faut pas lâcher. Tiens bien, Dieu est avec toi. Wanga abu nake so in faɗi. Ina gaishe ku,